المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon zagayen na shirin Ni da Iyalina, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka, Wisal Hausa TV. Kamar kullum mukan gayyato muku baki masana a fannin tarbiyya da kuma zamantakewar iyali domin tattaunawa da su da kuma jin shawarwarinsu da gogewarsu a wannan fage domin mu inganta rayuwar gidajenmu da kuma iyalinmu. A wannan zagayen ma muna tare da bakon naku na dindindin wanda ya saba zuwa mana wannan fili domin gabatar da bayanai na musamman akan wasu shimfiɗu guda 12, wato akan tarbiyya waɗanda suke da alama da alaƙa da ilimin tarbiyya. Wannan bako namu shine Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, sannan kuma darakta na musamman mai kula da ilimi da tarbiyya da tsare-tsare a makarantar Hanan International College, ita ma jihar Kano. Allah shiga ta malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka.
To masha Allah. Kamar yadda ya gabata a zagayen ƙarshe na wannan shiri da kuka saurara, mun kasance tare da malam a cikin shimfiɗa ta uku wadda malam yake mana bayanin waɗanne tushe ne za mu je mu tsotso ilimi na tarbiyya. Malam ya mana bayanin Alkur'ani mai girma da kuma abubuwa da ya kama na ayoyi, rukunai daban-daban na ayoyi waɗanda suke da alaƙa da ilimin tarbiyya. Sannan muka gangaro ilimin, muka gangaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sunnan manzon Allah kenan, wanda malam ya gaya mana cewa akwai hadisai da dama da mukan karanta su yau da kullum, ko dai na kisoshi ne ko kuma na wato karantarwa ce ta musamman da manzon Allah ya mana, wanda mukan karanta su so da dama kuma suna da alaƙa da wani ilimi na tarbiyya, amma ba mu cika kula da su ba. To malam ya mana bayanan cewa akwai hadisai da dama waɗanda suke da alaƙa da ainihin siffar macen da ya kamata a aura da kuma wato yadda ya kamata a yi rayuwa tsakanin mata da miji, wanda malam a wancan zagin ya mana bayanin tsananin alaƙar wannan da kuma tarbiyya ingantacciya ta iyali. To a wannan zagayen muna tare da malam don ya ƙarasa mana bayanan sauran rukunan hadisai waɗanda suke da alaƙa da ilimin tarbiyya, wanda kila ni da kai muka karanta su amma ba tare da mai da hankali cewa wannan hadisin yana koya mana wani fanni na tarbiyya daga cikin fannonin tarbiyya ba. Allah shiga ta malam, a zagayen da ya gabata ka gaya mana cewa daga cikin rukunan hadisan da suke da alaƙa da ilimi na tarbiyya akwai hadisan da suke da alaƙa da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da yaro tun daga haihuwarsa da kuma sauran matakai na rayuwa da yake wucewa, wanda ka mana bayanin cewa akwai hadisai da dama waɗanda suke da alaƙa da wannan, wanda su ma a cikin za mu samu wani abu na tarbiyya. To zan so mu fara jin kaɗan daga cikin waɗannan hadisan, malam.
Yawwa, to bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما.
Amin.
Amin rabbal alamin. To kamar yadda na faɗi, wayannan hadisai suna da dama kuma suna da yawa.
Na'am. Na'am.
To amma kawai muna faɗakarwa ne akan cewa wannan rukuni na hadisai, bayanin su dalla-dalla kuma wannan a wani lokaci insha Allah ta'ala a ji su. To akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana game da abin da ya shafi haihuwa, ladubban wato ahkamul maulud dai, hukunce-hukunce da suka shafi yaro in an haife shi, tun daga lokacin da aka haife shi da ya faɗo me za a yi masa, sannan kuma baya ga nan da irin su aski, sa suna da makamantan wa'annan.
Na'am. Na'am. Na'am.
A dukkaninsu wa'annan hadisai ne masu matuƙar muhimmanci da suke koya mana abubuwa da yawa da suka shafi tarbiyya. Sannan kuma haihuwar tasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane abin haihuwa an haife shi ne a bisa fitra, salin alin, ba tare da wani aibi ba. Don haka nan iyayensa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su ne yuhawidani aw yumajjisani aw yunasrani, suke canza addininsa.
Gaskiya.
Ma'ana fitra kamar in an ƙyale shi musulunci zai, amma iyayensa suke canza masa addini, kenan suke canza masa tarbiyya da Ɗabi'a wadda Allah halicce shi a ainihin akanta. To yana da kyau mu kula da wannan sosai, ta yadda duk lokacin da ka ga wani wato karkacewa ko wata matsala game da ɗanka, kafin ka zargi kowa ka fara zargin kanka a matsayinka na wanda Allah ya baka shi ba tare da wani ainihin aibi ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Ma'ana wannan lalace tarbiyyar da ka gani ba da shi aka haife ta ba, da ita aka haife shi ba.
Yauwa, kada ka ɗora wa zamani ko abokai ko wani a makamancin wannan. Yauwa, to sannan kuma game da abin da daga sha abin da za mu ɗan fito da shi a wannan gaba shine abin da ya shafi suna.
Yawwa.
Suna yana da tasiri, har ma akan yi kamar ɗan musabaka a ce wani abunka ne amma waninka ya fi amfani da shi sama da kai, sai a ce sunanka.
To. Mm. Eh. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Yadda wasu suke amfani da sunanka suke faɗa sunanka ya fi yadda kai kake faɗa.
Kai ma ka. Mm.
To suna kuma yana bin mutum sosai.
Gaskiya ne.
In suna mai kyau ne yana bin mutum, in kuma mara kyau ne yana bin mutum. To don haka yana da kyau iyaye su kula da kyawawan sunaye da za su riƙa sawa 'ya'yansu, irin su Abdullahi, Abdulrahman, ga sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sunayen sahabbai da sunayen manyan bayan Allah da sunayen manyan malamai waɗanda an sa wa yaro ake sa ran shi ma ya nagartaccen aiki irin nasu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
To wannan yana da matuƙar mahimmanci.
Muhimmanci.
Suna yana bin wato ainihin yana bin yaro.
Wato ko dai ta ɓangaren ma'anarsa ko ta ɓangaren an kwaikwayi wani magabaci da wani abu mai kyau.
Wani magabaci, yawwa, eh.
Mm.
Sannan kuma a nan wataƙila zan iya wata faɗakarwa cewa idan aka samu wani a dangi wanda yake ba mutumin kirki ba, to ni bana ba da shawarar a sa sunansa ga wani yaro da aka haifa saboda irin kara ɗin nan, saboda gudun kada ya ɗauko irin wannan halin nasa.
Na'am. Mm. To.
Har ma za ka ga an sa irin wannan a ce a sunan wani aka sa, Allah ya sa ya gado mai halin, a ce amin, kuma kowa ya da cewa mutumin nan ba mutumin kirki ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne.
Haka nan ba daidai ba ne irin haka nan.
Mm. To Allah ya sa mutane su gane.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wa wasu sunaye saboda sunansu akwai matsala.
Mm. To.
To don haka nan suna yana da matuƙar muhimmanci, da matuƙar tasiri, kuma dai uba shi ne yake da haƙƙin suna.
Mm. Mm.
Wannan bai hana ya tattauna da mahaifiya ba a ji sunan da ya fi dacewa ga masa.
Mm. Wato malam, da akwai wata al'ada da mutan da sukan yi wadda kuma yanzu an dawo da ita amma da wata sigar. Shi ne za ga kawai a da irin malaman zaure ɗin nan ko malamai makaranta Ƙur'ani, kawai in aka haifi yaro dama yawanci su ake gayyata zo su raɗa yaro suna. To mun ji an ce da kawai buɗe Ƙur'ani ake yi, kawai kalmar da aka fara gani a sama sai a sa mai suna. Sai ka riƙa jin wasu sunayen sai kai mamakin wai wani irin suna ne wannan. Kamar za ka ji suna a cewa misali Izawaka, wai sunan mace ne Izawaka. Kaga wannan jumla ce a larabci ai, kawai ita aka fara gani, ko wata sabbi ko watini, duk sunaye ne aka ringa sakawa a ƙasa, lantana, duk sunaye waɗanda aka ringa saka.
Ya zaɓa ko watini ko lantana.
To malam, da ana wani amma yanzu ƙila an daina, amma yanzu an sake da shi da wata siga. Shine kawai sai a ji wata kalma ta Larabawa mai daɗi ko a cikin rediyo ko a talabijin, kawai sai ka ji an saka. Sai ka ji an sa wa yaro suna misali Sariku, an samu wani an sa mai suna Sarik, an samu wani an sa masa suna Asif.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah, ɓarawo.
Kawai saboda an ji Laraba wani sai ce ana Asif, shikenan sai aka ɗauka wai Asif ɗin tana nufin takaici, sai a ɗauka suna ne mai kyau.
Eh, eh, eh. Takaici. An samu takaici. Eh. Eh.
To malam, me za ka ɗan ce akan wannan?
To gaskiya da yake yanzu ba magana muke dala-dala akan sunaye ba, to duk sunan da mutum zai sa in ba na magabata ba ne ba, kawai dan ya ji shi ana faɗa, to ya tuntuɓi masana, tuntuɓi malamai cewa ni na ji suna kaza ne mun daɗi, na iya sa wa yaro na.
Eh. Mhm. Mm. Me ma'anar sunan? Mm. Gaskiya ne.
Ba matsala ba ne mutum ya sa ɗansa suna, amma dai ya sa masa suna mai ma'ana wanda shi kansa yaron ba zai riƙa jin kunyar ya ma faɗi sunan ba idan ya girma.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai ya zama na suna ainihin mai ma'ana.
Mm. Yana da ma'ana. Gaskiya ne.
Wancan irin na su izawaka da shauransu, ina zaton dai wala Allah ko makaranta a lokacin, amma wataƙila an ce ana buɗe Ƙur'ani ne a duba suna a wannan, da wa'annan sunayen sun yi yawan da ya fice misali.
Mm. Mm.
Amma irin wa'annan sunayen za ka ga ba su da yawa, su fi 10 ko 10 kaza ba ni da iya sani na, in sun yawa wataƙila 20.
To. Eh.
To haka idan ku haka ake yi duk lokacin da aka buɗe Ƙur'ani ba zai yiwu a ce su kaɗai ake buɗowa ba, zai a buɗo da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To dama ka san wani lokacin abu ya ɗan zama mai mamaki, mutane sai su ƙirƙiro musu wani labari. Na dai ji ana faɗar haka ɗin, amma ni ma dai abin ya bani mamaki.
Haka ne. Yawwa.
Duk da cewa wai an faɗi cewa in aka buɗe ɗin inda suna a ciki shi ake ɗauka. In babu suna kuma sai
To sai a haƙura.
a ɗauko kawai wata jumla a ciki.
Haka ne.
To ala kullum dai ba dai hanya ce dai wannan mai kyau ta zaɓen suna ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ga sunaye nan na magabata, kuma idan mutum ya so ya sa wani suna, ya sa suna mai ma'ana wanda shi kansa yaro zai riƙa alfahari da cewa sunansa kenan, ko yarinya ta riƙa alfahari da cewa sunanta kenan.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ba suna irin su har su fitina, akwai wata za ka sunanta Fitina.
To.
Eh wallahi akwai suna zaka ga mawquza, mal'una, mal'una.
Mal'una, la ilaha illa.
Wa shajaratul mal'unatu fil Qur'an, akwai wata yarinya mal'una.
La a'udhu billah.
Ka gani wannan ya sha ta farin ciki da wannan sunan. Irin wayannan sunaye ma daga bayan an gane cewa ba daidai ba ne, ana iya canza su kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wasu sunaye da.
Gaskiya kuma gaskiya ne. Kuma har su kansu Larabawan da wasu kan yi koyi da su, ai su ma suna irin wannan, dan suna ɗaukan sunaye a fina-finai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wani suna na Indiya ne kawai, fina-finan Indiya ne suka ji kalmar ta yi kamata Larabci su ɗauka sawa yaransu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To yana nan da yawa. To Allah ya kiyashe mu malam.
Amin, amin. Yawa to kaga wayannan hadisan muhimmai ne ƙwarai da gaske gaske, suna da yawa, amma saboda lokaci ina ganin muna iya tsallakawa rukuni na gaba.
To sai Yawwa. Mm.
A rukuni na gaba shine kamar kisoshin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da yara, 'ya'yan gidansa, 'ya'yansa da kuma 'ya'yan da suke gidansa.
Yara, na'am.
To wannan babi ne mai faɗin gaske.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanan nas tare da iyalansa.
Mm.
Ka duba ka gani, Nana Fatima radiyallahu anha idan ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya taro ta, ya cire bargonsa ya shimfiɗa mata ta zauna.
Mm. Shi ne zai tashi ya tarota.
Shi da kansa ya je ya taro ta, kuma tana yarsa.
Tana yarsa.
Bayan an mata aure kuma shi da kansa yana zuwa gidanta.
Masha Allah.
Ina wanda suke ganin su dattawa ne, su ba su je gidan 'ya'yansu ba.
Mm.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan 'yarsa, gidan 'ya mace.
Mm. Musamman musamman gidan 'ya mace.
Ka duba ka gani, sai mutum ya ce shi bai ma san gidan 'yarsa ba. In ka ga ya je gidan 'yar, to an kawo ƙararta, zai je ya ɗau wani mataki, zai je mata faɗa ko da ke ta.
Mm. Zai je mata faɗa ko da ke ta maƙila. Mm.
Kaga duk wannan ya saba da hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana daga cikin tarbiyyar Manzo sallam, ko da yaro ya bar gida kenan ana iya bin sa da tarbiyya.
Eh, ƙwarai kuwa, ai girmama, ai jin daɗi girmamawa ne.
Tana can gidanta ma yana.
Kai kana mahaifinsa, ai ka daɗa girmama shi, ka daɗa nuna masa ƙauna da so da shauransu.
Mm. Lallai wannan ya sha ya yi nesa da al'adar mu gaskiya, dan za ga yawanci 'ya'ya mata daga an aurar da su to kamar iyayensu ma za ku san sun yaye su ne ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba wata alaƙa mai ƙwari in ba wata munasaba ta biki ko wani abu ta zo gidan ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma shi uban ya tashi da gidan 'yar, gaskiya al'adar mu wannan abun.
Eh, ƙwarai kuwa. Sai masu ɗan ƙoƙari yanzu watakila saboda harkar wayan nan, wasu masu ƙoƙarin gaske sukan buga wa 'ya'yansu waya, wanda yana da kyau hakan.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Yawa, kada mutum ya ce sai 'yarsa ta bugo masa waya, shi ya buga mata ya ji halin da take ciki, ya mata addu'a.
Mm. Amma dai kuma dai malam kana kira dai zuwan ma yana da kyau a tashi aje ɗin ko.
Ai muhimmi ne sosai ma kuwa, muhimmi ne ƙwarai da gasken gaske.
Gaskiya ne. Tunda zai wa ita 'yar tasiri kuma zai wa 'ya'yanta ma tasiri ta ga babanta ya zo.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ta ji babanta ya zo ya ce ya zo ne ya gaishe ta, ya duba ta kaza da kaza.
Dan wasu yaran har gani suke kamar iyayensu ba su da iyaye saboda ba sa zuwa ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Duk ran da ya ji an ce ga baban baban sai ya riƙa mamaki ko ga baban babarsa.
Eh, haka ne, gaskiya ne. To kaga kamar irin wannan.
Mm.
Sannan kuma a cikin hadisin Zainab radiyallahu anha, ita ma 'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wata ran 'yarta Umama tana rashin lafiya, har tana kamar kakarin mutuwa haka, amma dai bata mutu ba a kamar yadda ya zo a hadisin, har ta girma har daga baya Ali bin Abi Talib ya aure ta.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Eh, wannan ya aure ta ko? Ali bin Abi Talib. Mm.
Sai ta aika ta ce tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo.
Mm. Ita sai.
Ita 'yarsa ta aika ta ce ya zo.
Mm.
Aka zo aka gaya masa, aka ce Zainab ta ce tana kiranka. A to ya san kiran, ba wani abin da zai iya mata tunda ya ce tana rashin lafiya, kuma ga halin da take ciki.
Mm. Mm.
Sai ya ce ku je ku ce mata inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib.
Da tasib.
Ce aje a gaya mata Allah shi wato Allah da abin da ya bayar da abin da ya karɓa duk nasa ne, kuma komai yana da lokaci, kuma ta je ta yi haƙuri.
Mm. Mm. Da duk abin da Allah ya hukunta.
Yawa, ta yi haƙuri kuma ta nemi lada a gurin Allah.
Mm.
Ma'ana ko sai aka zo aka gaya mata, sai ta ce ku je ku gaya masa na rantse sai ya zo.
Mm.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Tana yarsa amma.
Na rantse sai ya zo.
Mm.
Aka zo aka ce mata ai, aka ce masa ai ta ce ta rantse. Sai ce to ku tashi mu tafi.
Allah sarki. Sai ya tashi.
Eh, ya tashi kuma suka tafi, ya je ya duba yarinyar ya kuma ba ta haƙuri. Ka duba ka gani yadda yarsa ta ci alwashi, ta ci masa alwashi kuma cika mata alwashin ta, bai kunyata ta ba a cikin mutane.
Mm. Bai kunyata ta ba. Mm.
Ta rantse ta ce sai ya zo, ya ga to nawa ma take har za ta ce sai ya zo kuma ya tashi.
Gaskiya bai sai ce ni ina wanke na ce miki ina da wani abu ki zo ki ce sai na zo dole.
To ka gani, to kaga duk wannan shari'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarbiyya, wanda idan iyaye suka yi mu'amala da 'ya'yansu ta irin wannan siga, to wallahi da yawa daga bari-bari da ɓacin rai ma duk babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Zai zama na akwai haiba da ganin girma da jin kunya na iyaye.
Mm. Mm.
Zai zama na yaran za su ji nauyin su abin da iyayen za su ji ba sa son wannan.
Ba sa son wani abu. Gaskiya ne.
Ka gani?
Kuma akasi mutanen mu gani suke a'a wannan shan kunun da rashin kula yaran Da rashin shiga cikin harkokin su ne ke jawo haiba da kwarjini.
Eh, ba shi ba ne ba.
Wanda a ƙarshe sai ya zo bai ji haiba da kwarjini ba, amma sai ya lalacewa tarbiyya, kuma yana nan da yawa a cikin al'umma.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa.
To Allah ya tsare malam.
To ka gani, to kuma misali idan muka duba irin zamansa da Alhassan wal Hussein, zai zo yana wasa da su, wata ma yana huɗuba a masallacinsa, ba yana huɗuba, ya sauko ya tarbe su, ya ɗauke su.
Mhm. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sannan idan za su kwanta ya yi musu addu'a, ya ce u'idhukuma bima kana u'idhukuma bima kana Ibrahim yu'idhu bihi Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub,
Ba ku. Mm.
Isma'ila wa Ishaq afwan, u'idhukuma bima kana Ibrahim yu'idhu bihi Ishaq wa Ibrahim, Isma'il wa Ishaq, Isma'il wa Ishaq, u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama.
Ishaq. Na'am.
Zai musu addu'a, ya tofa, ya shafa musu.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan yara suna jin daɗi, suna jin wata kariya kakansu, ka gani?
Mm. Gaskiya ne. Mm. Ga ma an ce ma har yana yi musu kaman wasan doki ya sa bayan shi.
To ka yau wasu hau bayansa yana yawo da su.
Mm.
To ka gani, duk waɗannan soyayya ce da ƙauna da za ka ga ka dasa a cikin 'ya'yanka, kana son su, suna son ka, ka gani?
Gaskiya ne. Ƙwarai. Sosai.
To kuma gani har idan ka duba kamar Anas bin Malik, shi ma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya zama kamar ɗansa, shi hadiminsa ne.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne. Eh.
Amma Annabi sallallahu alaihi Anas bin Malik ya ce na yi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara kusan 10, amma bai taɓa ce mun abu kaza me yasa kai kaza ba, ko me yasa ba kai kaza ba, sai dai ya ce da abu kaza kai da yafi, da ka bar kaza da yafi.
Sallallahu alaihi Mm. Mm. To. Tana da duk ma'anarsu da amma dai wanda usulubi ne na darajanta ikon.
Aha, bai kuma taɓa dukansa ba. Yara ne faɗana, zai aike shi ya zo ya tarar da shi yana wasa da yara, ya jima bai dawo ba, ya zo ba tare da ya hantare shi ko ya wurtume shi ba, zai ce ya kaje ka daɗe na aike ka, ya gudu ya je ya dawo.
Mm. Mm.
Duk dai abubuwa da mutane su ɗau rayuwa mai sauƙi, yaro a mu'amala da shi a matsayinsa na yaro, ba a yi masa a rinƙa masa hukunci da cewa komai yana sani ba.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani duk wannan shirya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu kwaikwaya wajen mu'amalarsa a da yara, ka gani?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Inda mu'amala da gaskiya ne.
Kuma idan muka ɗauko kamar hadisinsa da Abdullahi bin Abbas, kaga shi ma ai ɗan baffansa ne, kuma yana yawan zuwa gidansa.
Mm. Na'am. Eh, yana yawan shiga lokacin sosai.
Wata ran ya kwana a gidansa, ya zuba masa ruwan alwala, da ya tashi ya ce wa ya zuba wannan ruwan, ya ce ni ne ya Rasulallah.
Masha Allah.
Addu'a ya masa, ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil.
Gaskiya ne.
Ya yi masa addu'a, ma'ana ya ji daɗin abin da ya ƙarfafe shi, kuma ya yi masa addu'a har kaga abin da ya zama habarul umma.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma a wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da shi akan abin hawa, kan jaki.
Kan jaki. Mm.
Ai duk kusan masu kallon sun san wannan hadisin. Ya ce ya gulam inni u'allimuka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidu tujahaka, har zuwa ƙarshen hadisi da aka riga aka sani, wanda kaga tattaunawa yake da shi a matsayinsa na yaro, yake gaya masa wasu ƙa'idoji na rayuwa na tauhidi wanda zai rayu lafiya da su, kuma cikin tattaunawa, cikin hudu'i, cikin nutsuwa, ba tare da wani faɗa ba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Gaskiya ne. Koyarwa kai tsaye ba tare da tsangwama ba.
Koyarwa kai tsaye.
Mm.
Da yawa 'ya'yanmu sun saba cewa idan aka ce babansu yana kiransu, to sai su rinka jin tsoro saboda sun san faɗa zai musu.
Gaban sai ta faɗuwa. Faɗa ne kawai. Mm.
Amma ga wannan ba tare da ya wani laifi ba, bai ji ya ce ya roƙi wani ba Allah ba, bai ji ya ce wani abu ba daidai ba, sai ya ce inni u'allimuka kalimat, zan koya maka wasu kalmomi masu amfani, ihfazillah yahfazka, zuwa ainihin ƙarshen.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Ga hadisin kul bi yaminik ya gulam kul bi yaminik.
Yawwa, ya gulam kul bi yaminika, wannan za mu zo akan rukunin 'ya'yan zama da wasu yara.
Gaskiya. Yara. Mm.
Yawwa, to ka gani. Sannan kuma dai shi Abdullahi bin Abbas din wataran yana zaune a majalisi, ka gani, sai a damansa akwai manyan sahabbai, a hagunsa kuma akwai, a damansa akwai Abdullahi bin Abbas da wasu kuma sahabbai, a hagunsa kuma akwai Sayyidina Abubakar.
Mm. Na'am. Eh. Su Sayyidina Abubakar manya.
Da aka masa abin sha din, ka duba Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da Abdullahi bin Abbas, za ka yi min izini in ba wa 'yan manyan?
Mm. Manya. Mm. Tunda shi ne a layi.
Allahu akbar. Eh, za ka yi min izini in ba wa 'yan manyan?
Mm. Manya. Mm.
Sai ya ce a'a.
Mm. Tunda haƙƙinsa ne.
Eh, haƙƙinsa. Ya ce ni ba zan fifita albarkarka da za ta same ni da wani ba kwata-kwata a bani. Sai ya ce gashi.
Tunda shi cancanta farawa.
Ka duba ka gani, kaga na farko zamansa a majalisin, na biyu zamansa kusa da Annabi ɗin, na uku neman cancantar ma a bashi shi ma ya sha.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Tunda dai shi ne haƙƙin ya biyo kansa, shi ne ko haƙƙi.
Ai amma bashi ya sha ɗin, ai wani wasu ma ba za ma su kula da yaro ba ne kawai, zai zama na kawai an ba wa An ba manyan kawai, in ya ƙare shi kenan.
Eh, shi kawai ba, amma ba shi ma da wani wazani kima a cikin majalisan.
Eh, yawwa, amma ya nemi izinin sa, ya ce za ka yi min izini, ka duba annabin Allah ya ce da yaro ƙarami za ka yi min izini in ba waɗannan dattawan? Ya ce a'a, kuma ya karɓa ya ce to gashi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ina masu ƙoƙarin wai magana kare 'yancin yara da waye da shauransu. Yanzu ina mu ina irin wannan mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ƙananan yara.
Gaskiya ga kima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kat. Gaskiya.
To kaga duk wannan abu ne da
Kaga duk wani yana buƙatar a ce a yarka bayanai don a fito da wannan, a yi koyi da shi, sannan kuma a san cewa duk waɗannan abubuwan da ake gani na wani darajar ta ɗan adam ai ba turawa ba ne suka fara.
yawwa.
Wannan duk koyarwar musulunci ce.
Yawwa.
Kuma shine abin da kake ta gaya mana cewa ƙuduwar ka ibada, ƙuduwar ka addini. Mutanen mu kawai saboda sun ɗauki turawa su ne suka san waɗannan abubuwan a yanzu, sai a ko mutum ma zai yi ɗin to zai ne don koyi kila da wani bature ko don koyi da ana ganin kamar wannan al'ada ce ta turawa.
To ka gani, wani kuma ba haka ba ne, abu ne musulunci ne.
Alhalin wannan al'ada ce ta addini, addini ne koyar mu ne muka ɓata tarbiyyar, muka rabu da addinin, muka yi wani abu mara kyau, kuma sai muka ga wasu suna yin wani mai kyau ɗin da ya kama da na addinin, sannan muke ganin cewa nasu ne.
Eh, haka ne.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu gane kuma dace mu kuma kan wannan ɗin.
Amin, amin.
To malam, hadisan yaran dai suna da yawa, ban sani ba za mu ci gaba da su ko za mu koma ɗaya ɓangaren na hadisan, tun da ka ce akwai hadisan manzon sallam da yaran sauran sahabbai.
To shikenan. 'Ya'yan sahabbai. To ina ganin muna iya shiga.
Eh, tun da wannan na ga 'yan gidansa ne kake ta faɗa ko?
To shikenan, to kamar irin hadisin da ka faɗa na
Ya kula.
Umar ɗin da yake cin abinci, kaga ma'ana wannan rukuni ne na 'ya'yan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci.
Ma'ana ba sai 'yan gidansa ba, kowane yara ne ma haka yake musu, kawai dai yana girmama yaro ko ya yake.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma duk wannan koyarwa ce da za mu koya a matsayin mu na malamai kuma iyayen yara. Ana cin abinci sai ya ci nan, ya ci nan, ya ci nan. Sai ya ce masa ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik.
Masha Allah. Ba faɗa ba tsangwama.
Ba faɗa, ba tsangwama, ba tsawa.
Ba ma me ya kaka ma cikin manya ka ci abinci.
Yawwa, kaga ya zo ya ci abincin da manya irin su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce masa ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik.
Masha Allah.
Ya kai yaro, ka ci bismillah, ka ci abin da yake gaban ka, ci da dama, ka ci da abin, ka ci gaban ka. Ya ce fa ma zalat tilka aklati, har na girma har na tsufa wannan shine irin cin da nake cin abinci.
Masha Allah. Allahu Allah.
Na yi bismillah ya ci gabana kuma na ci abin da yake na ci da yawwa.
Ya kuma ya ɗauko al'umma ilimi wanda ga shi har yanzu ana aiki da shi.
To ka gani, to kaga in mu ne sai a ce an wurtumi yaro ko an masa tsawa an kore shi da shauransu.
Kuma kaga wani iya cin fa'idar zama da yara ɗin, da sun yi kuskure a gyara musu.
Ƙwarai kuwa, za su yi kuskure a gyara musu.
Inda bai zauna da manyan ba kaga zai je ta wannan kuskuren ba wanda zai gyara masa.
Yawwa,
Amma an yi zauna da manya da ya kuskure za a gaya masa ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi.
ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. To ka gani, to kuma idan muka ɗauka misali hadisin Amr bin Salama, shi ma ɗan daga cikin sahabbai ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi limami ratibi wanda bai kai shekara 7 ba.
Na mutanen unguwarsu.
Da aka bincika aka ga yafi kowa hadda, sai aka sa shi ya zama shine limamin unguwa.
Masha Allah.
Har mata suna cewa da Allah a ja mana wannan limamin na wannan sai ya saɓule ya ɗan zazzago.
Wato yana sallah liwar sana saboda yarinta.
Eh, yawwa. Kuma amma saboda shi ya cancanci wannan matsayin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan matsayin.
Allah sarki. Ya bashi. Gaskiya ne zan
Ka duba ka gani ina zaka kwatanta da wannan da waɗanda yara za su zo masallaci su bi sallah sun zo a kan lokaci amma a kore su.
Gaskiya ne.
Idan a sahun gaba ne da wani babba ya ce kai tashi ku koma nan, sai ya koma sa wani biyu, wani ya zo kai tashi koma, a haka a haka har yawwa sai ta wasa har ta kama ma a kore shi daga masallaci.
Allah sarki. Sai ƙarshe an tattara yaran a baya su je su yi ta wasa, sai ta damu mutane. To malam, wannan kisa yaran ta yi daɗi ƙwarai da gaske, zan so mu ƙarasa ta da kuma jin wata kisa ma da ke bayanta, amma bayan mun yi hutu rabin lokaci.
To.
To masu kallonmu da sauraron mu, kada a manta dai muna tare da Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, darakta na musamman mai kula da ilimi da tarbiyya da tsare-tsare na makarantar Hanan International College, wadda muka gayyato shi a wannan fili na ni da iyalina domin tattaunawa da shi akan waɗannan matsaloli da kuke ji mana ta bayani akan su. Kuma kada a manta, ga wanda yake sha'awar turo mana da saƙo ko tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani labari da zai ƙara wa shirin namu inganci da armashi, za a iya turo a lambar waya ta musamman da aka tanada don turo saƙo rubutacce ba don bugu waya ba, wato ita ce 08 08084666218. Ga wanda kuma za su bugo daga wajen Najeriya, kada a manta sai an saka wato mabuɗin ƙasa da ƙasa, wato 00234, sannan sai a rubuta 8084666218. A kasance tare da mu bayan mun dawo hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum.